Wallahi ba ruwana da wani tarin iliminka, wani tarin in iliminka tun daga ƙasa yana taɓo sama da tarin mabiyanka. Wallahi ni ba abin da ya dame ni da wannan. Ina kallon yaya alaƙar ka da manzon Allah, yaya kake tsarkake kalamanka yayin da kake faɗar Annabi Muhammadu. Ko da fa hadisan manzon Allah fa ni za ka kawo fa, yaya san da kake faɗan su, yaya kake furta hadisan manzon Allah, ladabi. Sanda kana raye kake tata tsiyar, kake faɗa da izgili, ba ka ma ƙila tuna ma za ka mutu. Kai, har waɗanda suke cewa wai ba za mu wallafa abu ba wai akan wai mutuwarsa, da su fa a lokacin da yake tata abin da ya ga dama akan Sayyidina Rasulullahi suke jin abin a rushi, sai yanzu ya mutu wai ba za mu ce yayi mushe, ba za mu ce wai abin da ya yabe shi ba, ba za mu wai faɗa ba, bayan har yanzu wannan ciwon bai warke ba da ya gaya wanda muke ji akan manzon Allah. Mu ba mu ce ba tauhidi ya ka ba, a wani irin rashin ladabi akai a gurin Annabi Muhammad fa. Mun ji ka gama ta zagin waliyan Allah, wai sannan to Batijjani, Allah na tuba, dan ya zo ma yayi magana akan ma wannan wanda ya zama mushe har wani abu ne. Ku je ku bibi abubuwansa sanda yana nan, irin abin da yake faɗa. Ba kuma magana wai wata aƙida nake yi ba. Eh, dan naji ana magana addini daban, aƙida daban. Magana ake akan addinin. Eh, abin da kai can ya je ya bi ka, can ya bi ka. Ƴan uwanmu ne yau, ƴan uwanmu ne suna taron maulidi, ko haka kawai Allah, Annabi Muhammadu, tarihin manzon Allah suke. Ibtila'i ya afka kansu, me ya ce musu? Ku tuna irin kala.